يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم وأجارنا جميعا من النار. Bayan haka ina mana sallamar musulunci kamar kullum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 18 ga watan 11, ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina tana da shekara 1435, wanda hakan ya yi daidai da 12 ga watan 9 na shekara ta 2014 a jerin shekarun girigori, shekarun 'yan albashi. Kamar kullum, kamar kowace juma'a, gashi Allah mai kowa mai komai, buwaye gagar misali, ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Masjidin Rahma da ke cikin garin Bauchi, inda muke karatu cikin littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, da aka fi sani da suna Sahihul Bukhari, wallafar Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Ku yi haƙuri, yau mura ta riƙe mun wuyana ko? Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun kwana ne a ƙarshen babi mai taken babu fadlul isha'i, babi da muka ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana falalar sallar isha'i da matsayinta da roman da mutum zai samu idan ya sallaci wannan sallah a cikin lokacinta. Yau za mu tashi akan babi mai taken babu ma yukrahu minan naumi qabla al-isha, babi da za mu ji abin da aka hana, ba a so na yin barci gabanin sallar isha'i. Ba a so musulmi ya yi barci gabanin sallar isha'i. Saboda me? Saboda wanda ya yi barci gabanin sallar isha'i akwai iya yiwuwar sallar isha'in ta kubce masa, ko dai a cikin jam'i in ya tashi da wuri, ko kuma ma ba zai tashi ba sai bayan as-salatu khairu minan nawm. Kaga ta fita daga lokacinta, lokacin da mutum in yayi ta yayi abin da yake ba daidai ba. قال الإمام البخاري رحمه الله: قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا خالد الحذاء عن أبي المنهال عن أبي برزة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يكره النوم قبل العشاء والحديث بعدها.
Hadisin Imam Bukhari ya karɓa daga gurin malaminsa Muhammad bin Salam al-Bikandi, daga Abdul Wahhab al-Thaqafi, da Khalid al-Hadza, daga Abil Minhal sunansa Sayyar bin Salama, daga Abi Barzat al-Aslami, Nadla ibn Ubaid al-Aslami, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana yakrahu an-nawma qabla al-isha, ya kasance yana kyamatar mutum yayi barci gabanin sallar isha'i. Wannan lafazi na makaruhi ba wai ma'anarsa irin yanda aka ba wa makaruhi ma'ana a cikin littafai yanzu ba, tunda kun sani lafazin wajibi, lafazin abu sunna, lafazin abu mustahabi, lafazin abu halal ja'izi, makaruhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi ya naɗa wa waɗannan hukunce-hukunce waɗannan sunaye ba. Malamai ne suka binciko gwargwadon yadda manzon Allah ya ƙarfafi zance akan magana, gwargwadon yadda manzon Allah ya yi faɗa a kai, gwargwadon yadda manzon Allah ya hana, sai suka rarraba su gida-gida yadda zai yi wa mutane sauƙin fahimta. Dama ƙur'ani ya faɗa cewa cikin mutane akwai waɗanda su suke tsatsago hukunce-hukuncen shari'a, su ne malamai. Saboda haka wani lokaci za ka ji lafazin makaruhi a Alƙur'ani ko a hadisi, amma ma'anarsa ta zamto haramun ne. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani bayan ya jero wasu laifuffuka waɗanda suka kama daga shirka zuwa kisan kayi, sai Allah ce duk waɗannan a gurin Ubangijinka sun kasance mai makruha, abin haramtawa ne. Kaga ma'anar makruhi a wannan guri ba wai shine abin da shari'a ta nema a bari amma bata tsananta a wajen nema a barin ba. Wani lokaci kuma za iya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko nan cikin suratul Hujurat Allah ce wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. An karhanta muku kafirci ko kuma an haramta muku? An haramta muku saban Allah ko an karhanta muku? Wani lokaci kuma za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da lafazin makaruhin wanda ya yi kusa da ma'anar da malamai suka ba wa makaruhi. Yanzu misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake da aka rawaito kana yakrahu an-nawma qabla al-isha, ai ma'anar makaruhi a nan gurin ta yi kama da makaruhin da malamai suka ba wa ma'ana. Saboda kamar yadda za ku ji gaba, wasu daga cikin magabata da ma wasu daga cikin malamai su ba suna ganin babu laifi in an yi barci gabanin sallar isha'i, matuƙar dai mutum zai iya tashi ya sallaci sallar isha'i, matuƙar dai mutum ya wakiltar da wani wanda zai tada shi sallar isha'i. Kamar yadda za mu ji Abdullahi dan Umar yana yin barci gabanin sallar isha'i, to amma kuma yakan wakiltar da wani ya ce masa in lokacin sallah ya yi tashe ni. Kai ma inda za ka yi haka ba za ka yi laifi ba. Amma kuma ka kulle ɗaki, ka kunna AC, ka shige bargo, ka yi barci bayan su gabanin sallar isha'i, wannan babu saɓani cewa baka aikata abin da yake mai ba daidai ba, ka aikata laifi. Saboda ka san wannan shiri da ka yi wa kanka shiri ne na kada ka tashi lokacin sallar isha'i. Kun fahimci karatun? Saboda haka ya rage wa mutum shi da ya zamto alƙalin kansa, ya duba ya ga me yasa yayi, me yasa ba zai yi ba. Kana yakrahu an-nawma qabla al-isha wal haditha ba'daha. Hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baya son hira bayan sallar isha'i kuma. To ina samari masu zuwa su makale a jikin garu kaman kadangaru? Kai ba kadangare ba, kana makale a jikin garu ko kana dan kuskus ko ba haka ba? Wannan kan dama shi babu saɓani cewa bai dace ba ko? Mace halitta ce mai daraja, kamata yayi in za a yi hira, a yi hira sau ɗaya sau biyu sai a yi me, sai a yi aure. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lam ara lil mutahabbina mithla nikah. Manzon Allah ce ni ban ga abin da ya dace da masu ƙaunar juna guda biyu Kamar su gaggauta yin aure ba. Kina so, ina so, sai ko mai rage. Duk galibin taɗin da ya zamto bayan wannan shirme ne. Za a koma labarin na ganki, labarin a kaza, sai hirar wasu za ku yi, ba abin mamaki ba ne ba ma ku je ku yi gulma. Allah kuma ba zai ƙyale ku ba, koda da sunan soyayya ku yi gulmar mutane, Allah zai kama kun yi gulma. Allah shi taimake mu. Amma malamai suka ce in wani abu ne mai amfani ga duniyarka da lahirarka bayan sallar isha'i, babu laifi ka yi. Yanzu 'yan kasuwa da suke buɗe shaguna bayan sallar isha'i suna saye da sayarwa, sun aikata haramun? Ba su aikata haramun ba, saboda wannan akwai maslaha cikin duniyarsu. Wasu daga cikin masu abunan sayar da kayayyaki ma ba sa ciniki sai a wani lokacin. Yanzu masu sayar da kaji, gasassun kaji, ai an fi siya in za a koma mai gida, ko ba haka ba? Dan ka je ka yi lalama. So kaga wannan ba za ka ce musu abin da suke yi mai ba haramun ba ne ba. Masu shaguna suna budewa bayan sallar isha'i dan mutane suna da buƙata, za su sai maganin sauro tun da ƙasar sauro ce, ko ba haka ba? Za a sai buƙatar da za a koma gida, wannan ba laifi ba ne ba. Hakan nan waɗanda suke za su yi karatu, karatun nan wa'azi ne ko majalisi ne, in an kulla shi bayan sallar isha'i babu laifi. Mutane waɗanda suke jagorori za su tattauna kan maslahar al'umma, babu laifi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da Sayyidina Abubakar da Umar, an rawaito sukan tsaya bayan sallar isha'i su tattauna kan abin da ya shafi al'ummar musulmai. Wasu lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan tsaya ya shirye-shiryen tsara yaƙi da wasu abin da ya shafi al'umma bayan sallar isha'i tare da manyan sahabbai. Saboda haka ‘yan uwana, ba laifi ba ne ba. Kun san abin da ke laifi? Wanda zai tashi daga gidansa ya tafi dakali, dakalin ƙofar gidan wasu, ko ya je majalisi ko gurin zaman wasu, a yi hira, a yi shewa, a yi taɗi, a yi gulma, a yi ƙarya, a haɗa mai munafurci da sharrance. Wannan me ko irin hirar 'yan siyasa, a ce a je a shirya ƙulle-ƙulle bayan sallar isha'i, irin wannan bai dace ba. Suna daga cikin abubuwan da suke haramu, ko da sunan neman mulki ne. Ka shirya wa mutane sharri, ka shirya wa mutane ƙulle-ƙulle, haramun ne, Allah zai kama ka. Saboda haka yanzu mun san abin da yake haramun, mun san abin da yake ba haramun ba, ko? Yanzu wannan majalisi in muka so za mu iya ƙulla shi bayan sallar isha'i ko makaranta wannan hadisi, ba mu yi kuma laifi ba. Allah shi taimake mu. Babun naumi qabla al-isha'i liman ghalab ko liman ghulib. Babi da za mu ji matsayin barci gabanin sallar isha'i liman ghuliba, ga wanda aka rinjaye shi, ga wanda barci ya rinjaye shi. Domin ka san larabci idan yana zance, da barci da farin ciki da baƙin ciki shine yake kama mutum, ba mutumin ne yake kama shi ba. Yanzu za a ce ghadiba fulan, ko akhadahu al-ghadabu, fushi ya me ya ɗauke shi. Falamma sakata an musal ghadab ko akhadha al-alwaha. Kaga fushi ne fa'ili, shine kuma maf'ulun bihi. Amma a Hausa za a ce mutum yayi fushi. Me hukuncin haka? قال حدثنا أيوب بن سليمان قال حدثني أبو بكر قال عن سليمان قال عن صالح بن كيسان قال أخبرني ابن شهاب عن عروة أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله تعالى عنها قالت: أعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعشاء حتى ناداه عمر الصلاة، نام النساء والصبيان، فخرج فقال: ما ينتظر أحد من أهل الأرض غيركم. قال: ولا يصلى يومئذ إلا بالمدينة، وكانوا يصلون فيما بين أن يغيب الشفق إلى ثلث الليل الأول. قال حدثنا أيوب بن سليمان، شين أيوب ابن سليمان، قال حدثني أبو بكر، أبو بكر سنانسا عبد الحميد ابن أبي أويس، دقى سليمان، شين سليمان ابن بلال ابن أيوب، قال: قال صالح بن كيسان: أخبرني ابن شهاب، ابن شهاب محمد ابن مسلم الزهري، عن عروة ابن الزبير بن العوام رضي الله تعالى عن أبيه أن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: أعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعشاء. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ja sallar isha'i har dare ya shiga, hatta nadahu Umar, har sai da Sayyidina Umar ya shiga ya tunatar da shi, ya ce: "As-salata, sallah, lokacin sallah ya yi. Ina tunatar da a yi sallah, ina tunatar da lokacin sallah ya yi." A ruwayan Muslim, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito sai ce: "Wa malakum an tanziru Rasulallahi lissalati?" Kai ku kuwa me ya kai ku a ce wanda za ku tuna wa sallah shine me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba shi ya kawo muku ita ba? Ba shi ne ɗan tsakaninku da Ubangiji ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi ne mai bayanin sallan ba? Ba shi yake cewa, ba shi ya ce ita wajiba bace ba? Ba shi ne ke faɗan hadisai da suke barazana ga mutumin da ke wasa da sallah ba? To me ya kai ku tunatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallah? Kaga a nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai ya zarge su ba ne ba, amma ya musu hannunka mai sanda ne, cewa in shugaba kaga ya shiga wani abu ya shagaltu da shi, kamata ya yi ka ƙyale shi, ya fi kowa sanin maslahar mai al'umma. Kuma mutane su ringa ba wa liman uzuri akan wato sallah ko da an samu jinkiri wani lokaci. Amma yanzu masallatanmu, ai ma Allah Allah ake a ga liman ɗin me bai zo ba, don wani ya shiga ya ɗana. Dama wannan jin haushin limamin cewa ya san ya fi shi karatu, saboda haka yana so ya gwada wa mutane me kansa a yau. Ba daidai ba ne ba, ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ana sallah ku talakawan liman ne. Inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi. An sanya liman ne dan ayi sallah, dan ayi koyi da shi. Shi yasa in yana karatu dole ku shiru. Fa idza qara'a fa ansitu. Man kana lahu imamun fa qira'atu al-imami lahu qira'a. Duk wanda ke bin liman ko ke da liman, to karatun liman shine karatunsa. Yan uwana, liman shine sarkin sallah, ladan kuma shine wakilin liman ko? Sauran mutane kuma me? Talakawa ne. Yan sahun gaba su ne waziran liman, liyaluni ulul ahlami wa nuha. Sauran mutane kuma talakawan liman ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun ji abin da ya faɗa masa Sayyidina Umar. Naman nisa'u. To amma Sayyidina Umar ai yayi ƙoƙari ko? Dan mu yanzu akwai masallacin da za a iya jiran liman awa guda. Ai wani wanda yake jin cewa shi alhaji ne a masallaci, daga can baya maza ce, "Malam, ai sallah gabar," ko wani ko a ce ina na'ibi ya wuce. Ba haka ba, ya kamata mu ringa bashi wato uzuri. Wannan kuma ba wai ɗaure gindi ne wa limamai su kuma su yi wa mutane gadara ba. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kulawa da sallah. A tarihin manzon Allah, tun da aka saukar da sallah, in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na guri, ba a taɓa samun wani ya ja sallah ba sai sau biyu. In ba haka ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ke jan mutane sallah. Amma mu ko yanzu da wahala a samu limamin da yake ɗaukan sati guda cur ba tare da ya fasa ɗaya daga cikin salloli ba ko? Wasu ma limaman 'yan asharuwar tsuntsaye ne, ko sallar juma'a ne sai an yi wata ɗaya wata biyu gabanin me ka ji ɗuriyarsu. Allah ya saba ma cikinsu. Naman nisa'u wasu biyanu, naman nisa'u wasu biyanu. Sayyidina Umar da ya zo sai ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, mata da yara sun yi barci, saboda mata da yara su ne masu barci da wuri. Yara wani abu dama an gaji, an yi tsalle-tsalle, an yi wasa, kullum a cikin ɗawainiya ake. Yauwa dare na shiga sai kuma me lakata me ta mutu. Ita ko uwar gida ta yi dafe-dafe, ta yi gashe-gashe, ta shirya yara gaba ɗaya, ta gaji ko? Ita ka fi sa tsammanin ita ma ta yi barci da wuri. Wannan kuma ke gwada mana cewa ashe a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mata da yara suna zuwa masallaci. Mu ringa zuwa da yaran masallaci Dan a zamanin manzon Allah ana zuwa da yara masallaci. Akwai wani hadisi, ba hadisin gaskiya ba ne ba, cewa jannibu masajidakum sibyanakum, ku kauratar da yara, ku nesanta yara daga masallatanku. Wannan yasa za ga wasu masallatai idan aka ga yaro sai a dinga koransa, ko a ce me wai ba zai tsaya a sahun gaba ba. Wa ya faɗa maka? Sahun gaba na wanda ya fara zuwa da wuri ne. Bayan liman ne dai ya kamata ce na masu karatu ne, saboda ko liman zai samu matsala sai su tada shi. Amma ba haka ba, gefen dama da gefen hagu na wanda ya zo da wuri ne. Kuma babu wani wanda ya isa ya ce ga wani gurinsa a masallaci, ba wanda ya isa ya zanna ko ya yi sallah a gurin sai shi. Malamai suka ce a'a, wa man azlamu mimman mana a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Wa ya fi zalunci kamar mutumin da ya hana mutane a masallatan Allah su ambaci sunan Allah, yana ma ƙoƙarin wato ganin cewa ya sa masallacin gaba ɗaya ya bushe, ya lalace. Malamai suka ce duk mutumin da ya killace wani guri a matsayin gurinsa wa ya shiga cikin wannan aya. Kuma ma 'yan uwana, wannan ai zai iya kai mutum zuwa ga me? Zuwa gariya. Idan ya zanto cewa kullum mutum har ma ana masa kirari da cewa kurciyar me? Masallaci. Masallaci dai 'yan uwana, sahun farko na wanda ya zo da wuri ne. Kun ji da Sayyidina Umar ko? Ya shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah duk da cewa ya faɗa masa Sayyidina Umar abin da ya faɗa masa kamar inda zo a cikin ruwayar Muslim, amma fa kharaja, sai ya fito, fa qala, sai ya ce wa mutane, ma yantadhiruha ahadun min ahli al-ardi ghayrukum. Kun ji daɗin ku, kada ku ga kun wahala ko kun yi tsawon kun yi tsawon jira, kun yi jira mai tsawo. A'a, kada ku damu, duk yanzu ba wanda yake jiran mai sallah in ba ku ba. Manzon Allah sallallahu a duniya baki ɗaya, duk duniya in ji manzon Allah, ba mai jiran sallah yanzu in ba ku ba. Kun san kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita, manzon Allah ya ce duk wanda yake jiran sallah to kamar yana cikin mai sallan ne, matuƙar sallan ne ta killace shi ta hana shi mai fita waje. Saboda haka jiran sallah ma rubuta maka lada ake kamar kana cikin mai sallah. Wala qala, ɗaya daga cikin marawaita hadisin sai ce wala yusalla yawma idhin illa bil Madina. A wannan lokaci ba wani masallacin da ake sallar jam'i in ba a garin Madina ba. Domin a garin Makka ba a yi sallar jam'i ba, a garin Makka ba a yi sallar jam'i ba, saboda lokacin ba ma saukar da yadda ake kiran sallar ba ko? Wani zai ce a'a, ina labarin cewa suna taruwa a gidan Arqam ɗan Abu Arqam suna yin sallah tare, ba gaskiya ba ne ba. Ina labarin musulunta Sayyidina Umar ko? Da yadda ya ce wa mutane cewa a fito sallah, ya riƙe takobi ya ce duk wanda yake so mahaifiyarsa ta zamto tana da me, ta rasa ɗanta, ko matarsa ta zamto wato bazawara, ko ɗansa ya zamto mai maraya, in ya isa mai ya fito. Ba ka kallon wannan a fim? A fim akwai shi ko? A littafi ma da yake riba-riba a me akwai shi. Amma gaskiyar labari wannan labarin ba gaskiya ba ne ba. Daga farkonsa har ƙarshensa ƙirƙirarren labari ne. Domin in zuwa gaba ku ƙyale zancen zuwa in za mu zo kitabul azan, magana akan kiran sallah nan da satuka kaɗan insha Allah, sai mu dogon bayani in Allah ya kai mu wancan lokaci. Wa kanu yusalluna fi ma baina an yaghiba ash-shafaqu ila thuluth al-layl al-awwal. Su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wancan lokaci suna yin sallar isha'i ne tun daga ɓacewar shafaki. Me ake cewa shafaki? Akwai saɓani tsakanin malamai akan me ake cewa shafaki. Abu Hanifa yana ganin shafaki shine wato kun san idan rana ta zo faɗuwa ko takan tafi da abubuwa guda biyu, akwai wani wato fari gau da kuma wani jajajaja mai kaman gajimare. Wanda yake fara ɓacewa shine wannan fari gau ɗin ko Sai duhu ya dan fara zuwa, sannan daga baya sai shi wannan jajajajan ya ɓace. Shi Abu Hanifa yana ganin cewa daga zaran wannan fari gauɗin ya ɓace, to lokacin sallar isha'i ya shiga. Amma jumhurin malamai suna cewa shafaƙi shine wannan jan gauɗin, kuma shine zance mafi rinjaye. Saboda haka lokacin sallar isha'i yana kamawa tun daga ɓacewar shafaƙi zuwa sulusun lailil awwal, wato kashin dare na me, kashin dare na uku ko kashin sulusun laili al'awwal, ɗaya bisa uku me dare na farko, ɗaya bisa ukun dare na me na farko. Kaga wajen ƙarfe 10 kenan ko 10 zuwa me zuwa 11. To amma akwai hadisai da suke gwada cewa ila nisfin laili, zuwa me, zuwa tsakiyar dare ko. Amma Imam Bukhari a nan gurin kun ga ya zaɓi maganar cewa har ya zaɓi kasantuwar lokacin zuwa sulusul lailil awwal ba nisful laili ba. Ko da ce malamai suka ce wato dai nisful lailil awwal shine lokacin me mutarinta, zuwa nisful lail shine lokacin me larurinta ko. Sannan kuma lokacin ta yana ci gaba da yana tsawaita har zuwa fudowar alfijir. Wallahu ta'ala a'lam. قال حدثنا محمود قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرني ابن جريج قال أخبرني نافع قال حدثنا عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم شغل عنها ليلة فأخرها حتى رقدنا في المسجد، ثم استيقظنا ثم رقدنا ثم استيقظنا، ثم خرج علينا النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال: ليس أحد من أهل الأرض ينتظر الصلاة غيركم. وكان ابن عمر لا يبالي أقدمها أم أخرها إذا كان لا يخشى أن يغلبه النوم عن وقتها، وكان يرقد قبلها. Kun ji hadisi daga Mahmud ibn Ghailan al-Marwazi, daga Abdulrazzaq ibn Humam as-San'ani, daga Ibn Jurayj shine Abdul Malik ibn Jurayj, daga Nafi' maula Ibn Umar qala ce haddathana Abdullah Ibn Umar, Abdullah dan Umar ya ba mu labari cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana shugila anha laylatan, wani abu ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda shiga da fita da tattauna wani abu na abin da ya shafi al'ummar musulmai. In ba ku manta ba, a karatun satin da ya gabata na kawo muku hadisi daga Mu'jam Tabarani cewa Imam Tabarani ya rawaito cewa manzon abin da ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fita sallah akan lokaci a wannan rana shine ya shagaltu ne wajen shirya wata runduna da yake so ya tura don yaƙar wasu sallallahu alaihi wasallama. Fa akharaha, sai manzon Allah ya jinkirta lokacin sallar isha'i hatta raqadna. Abdullahi dan Umar ya ce har muka kwanta fil masjidi, muka kwanta a masallaci. Kwanciya ne ko kuma har da barci? Da ya ce sun mastaiqazna, sannan muka farka. Kaga ba a farkawa sai an yi mai barci. Inda kawai kwantawa ne da tashi da sai ya ce sun maƙumna, sai muka tashi ko, amma ce sai muka farka. Da muka sake jira muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo an yi sallah ba, sun maraqadna, sai muka sake kwantawa, sun mastaiqazna, sai muka sake tashi. Thumma kharaja alaina annabi sallallahu alaihi wasallama, daga baya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya ce laisa ahadun min ahli al-ardi yantadhiru as-salata ghayrukum. Duk duniya a yanzu nan ba wanda ke jiran sallah in banda ku. Wannan hadisi yana daga cikin hadisan da wasu daga cikin malamai suka kafa dalili da shi cewa barci baya warware alwala, tunda waɗannan gashi sun yi barci a masallacin manzon Allah sun farka. A wasu ruwayoyi ma suka ce ba mu yi alwala ba, ba mu yi me ba, ba mu sake alwalar mu ba. Wannan ke gwada cewa barci yana karya, baya karya me a ra'ayin wasu daga cikin malamai, domin malamai sun yi saɓani akan barci na karya alwala ko baya karyawa Har zuwa zance tara. Wasu suka ce kai, barci baya karya alwala kowane iri ne. Saboda me? Saboda wannan hadisi. Wasu kuma suka ce a'a, kowane irin barci yana karya alwala, mai nauyi ne ko kuma wanda yake sassauƙa ne. Suka ce don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ainu wika'u sih, fa idza namat al'ainani istatlaqa alwika. Idanuwa daga gansu nan su ne suke riƙe mai jijiyoyin da suke hana mutum ya yi hutu ko bai shirya ba ko daga zaran mutum ya yi barci sai waɗannan jijiyoyi sai su me, sai su saki. Saboda haka ba wanda ya san abin da ya yi a me, a barci. Kuma ita shi hutu ba ana ganin sa a cikin mafarki ba ne ba. Za ka iya hutu ko ba gashi a mafarki ba, sai dai in wannan tare da kai me ya ji kayi. Wallahu ta'ala alam. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, barci mai nauyi ne ke karya alwala, amma sassauƙan barci baya karya mai alwala. Wasu kuma suka ce a'a, barcin da aka yi shi a cikin sallah shi baya karya alwala, amma barcin wajen sallah na karya alwala. Wasu suka ce a'a, barcin da yake na kwance shi ke karya alwala, wanda yake ba na kwance ba baya karya alwala. Wasu suka ce a'a, idan aka yi barci a zaune ne baya karya alwala, idan aka yi barci a wani yanayin da ba zanna ba yana karya alwala. Wasu suka ce a'a, idan aka yi barci a cikin yanayi guda biyu, ko a ruku'i ko a me, ko a sujada. Na ga yadda mutum zai barci a me, a ruku'i a sallah, ko ba haka ba? Amma a cikin sujada wannan kan da wahala wanda daga cikin kuma bai taɓa yin barcin ba, ko wani abu ne wanda yana iya faruwa. To shi wannan baya karya alwala. Hakan nan dai malamai suka yi ta maganganu a kai, amma zance wanda yake mafi rinjaye, barci ya karya maka alwala shine abin da hankali zai fi saurin mai kamawa. Ko da ma bai karya maka alwalan, in ka yi barci dan uwana, ka yi alwalarka, ko ba haka ba ne ba? Saboda ka fita daga cikin sabanin mai malamai. Wallahu ta'ala alam. Wa kana Ibn Umar la yubali aqaddamaha am akharaha. Abdullahi dan Umar shi baya damuwa ya jinkirta sallar isha'i ko ya gabatar da ita, shi yana gani duka daidai ne, da ka yi ta a farko farko da ka yi ta har zuwa sulusul lailil awwal, duka abu guda ne, ba laifi. Idza kana la yakhsha an yaghlibahu an-nawmu an waqtiha, idan baya tsoron cewa barcin zai iya rinjayarsa har ya kai shi wajen lokacin sallar isha'i. Shi yasa kamar yadda na faɗa muku, ya zo a wasu zantuka cewa Abdullahi dan Umar yakan sa wani ya jira masa in zai kwanta gabanin sallar isha'i. Akwai Sayyidina Umar, mahaifin Abdullahi dan Umar, kamar da Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta, shi yana ma addu'a na cewa man nama fala namat ainuhu. Duk mutumin da ya yi barci gabanin sallar isha'i, to kada ma Allah ya sa idanunsa ya yi barci, kada ya samu Allah, kada Allah ya sa ya samu kwanciyar abunan hutun da ake samu da kwanciyar hankalin da ake samu in an yi barci. Ya faɗa haka ne saboda yana jan hankalin mutane cewa bai dace ba a ce su ringa yin barci gabanin sallar isha'i. Wa kana yarqudu qablaha. Abdullahi dan Umar shi yana yin barci gabanin sallar isha'i kamar yadda na faɗa muku ɗazu ko. قال ابن جريج: قلت لعطاء، وقال سمعت ابن عباس يقول: أأتم رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة بالعشاء حتى رقد الناس واستيقظوا ورقدوا واستيقظوا، فقام عمر بن الخطاب فقال: الصلاة. قال عطاء: قال ابن عباس: فخرج النبي صلى الله عليه وسلم كأني أنظر إليه الآن يقطر رأسه ماء واضعا يده على رأسه، فقال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم أن يصلوها هكذا. فاستثبت عطاء كيف وضع النبي صلى الله عليه وسلم يده على رأسه كما أنبأه ابن عباس، فبدد لي عطاء بين أصابعه شيئا من تبديد، ثم وضع أطراف أصابعه على قرن الرأس، ثم ضمها يمرها كذلك على الرأس حتى مست إبهامه طرف الأذن مما يلي الوجه على الصدغ وناحية اللحية، لا يقصر ولا يبطش إلا كذلك، وقال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم أن يصلوها هكذا. وقال ابن جريج، ابن جريج ياتي a bisa tsari irin na abin da muka saba na wato littafin Bukhari, idan Imam Bukhari kawai ya jingina zance zuwa ga wani malami, sai mu ce Imam Bukhari rawahu madha mu'allakan, ya rawaci wannan zance ba tare da isnadi zuwa ga wannan malamin ba, ko ba tare da isnadi zuwa ga wannan malamin ba. Amma wannan hadisi, kamar da malamai suka ce, a'a, wannan hadisi ne mausuli. Imam Bukhari yana so ya gwada maka cewa da isnadin baya, isnadin baya shine isnadin Mahmud bin Ghailan daga Abdurrazzaq ibn Humam Sanani daga Ibn Jurayj, ko daga Ata, daga wato Abdullahi dan Abbas, daga Abdullahi dan Abbas. Ruwa isnadin baya daga Abdullahi dan Umar ne, wannan kuma daga Abdullahi dan Abbas. Suka ce domin Abdurrazzaq ibn Humam Sanani a cikin littafin sa al-Musannaf shi ma an ga ya rawaito wannan zancen, amma da wannan isnadin da Imam Bukhari ya rawaici hadisin baya. Wannan ke gwada cewa wannan hadisin Imam Bukhari da ce qala Ibn Jurayj, ma'ana yana cewa hakan nan kuma da isnadin baya ya zo daga Ibn Jurayj, saboda an samu malamai a wajen Bukhari suna rawaitan wannan hadisin da isnadin Bukhari ne. Saboda haka hadisi ne da yan uwana ingantacce. Kun gane? In ba ku gane ba, Allah ya bani lada. Qala Ibn Jurayj, Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Jurayj ya ce: qultu li Ata, na ce wa Ata, Ata shine Ata ibn Abi Yasar, ko Ata ibn Yasar, kamar da Imam al-Kirmani ya faɗa. Amma malamai suka ce zancen da Imam al-Kirmani ya faɗa kuskure ne. Wannan Ata'u ba ibn Yasarin ba ne ba, Ata'u ibn Abi Rabah, Ata ibn Abi Rabah ne. Qal, ya ce: sami'tu ibn Abbas, na ji Abdullahi dan Abbas yana cewa a atama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah wata rana ya jinkirta sallar isha'i, hatta raqada nasu, har mutane suka kwakwanta, wastaiqazu, suka tashi daga baya, wa raqadu, bayan sun farka din ma dai manzon Allah bai zo yayi sallar ba, suka sake komawa barci, wastaiqazu, suka sake tashi. Faqama Umar bin Khattab, Umar dan Khattabi, saboda shi ɗaya ne daga cikin manyan sahabbai wanda yana iya shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tashi ya ce: as-salata, lokacin sallah yayi ya Rasulullahi. Ina tunatar da manzon Allah lokacin sallah. Har a ruwayoyin da muka karanta baya yana cewa naman nisa'u wasu biyanu, mata da yara dama su ne masu barcin wuri, sun riga ya hasin yi barci. Qala Ata ibnu Abi Rabah ya ce: qala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce. Anan gurin ya kamata ku mun tambaya. Na ce wannan isnadin bayan shi da shi ne Imam Bukhari ya rawaici wannan hadisi, ko? Amma isnadin baya, idan in kuka tuna ko in kuka buɗe shafin baya, za ku ga yana karewa ne ga Abdullahi dan Umar, amma nan kuma na karewa zuwa ga Abdullahi dan Abbas. To shi Ata'u ibnu Abi Rabah an samu duka ya karɓi wannan hadisi wani lokaci daga Abdullahi dan Umar, wani lokaci an karɓe shi daga Abdullahi dan Abbas. Saboda haka lafiya kalau, ba wata matsala. Qala Ibn Abbas, na Abdullahi dan Abbas ya ce: fa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya fito, ka anni anzuru ilaihi al'an, lokacin da yake bawa almajiransa wala wannan labari, ya ce kamar yanzu da nake muku maganan nan ina saƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a idan zuci. Wannan ke gwada cewa saƙa manzon Allah a idan zuci laifi ne ko ba laifi ba ne ba? Ba laifi ba ne ba, amma ga wanda ya san siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda idan zai iya bayani, wanda zai iya bayanin manzon Allah ba dogo ba ne ba, ba gajere ba ne ba, tsakatsakiyar mutane ne, ba fari ba ne ba mai fari da kukujewa, ba baki ne wuluk ba. Farin manzon Allah haɗe yake da jajajaja sallallahu alaihi wasallama, yana da gashin kai cikakke, yana da gemu, yana da karan hanci, yana da kaza, yana da kaza, yana da wushiriya, yana da kaza, yana da faffadan ƙirji sallallahu. Kamar da dai Anas ya rawaito, Jabir dan Samura ya rawaito, Hindu ibn Abi Hala ya suka rawaito, Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi fice wajen mai rawaitowa hadisin siffar manzon Allah. Kun san akwai irin wannan a cikin harkan hadisi. Akwai wasu labaruka da waɗanda suka fi shahara rawaito su cikin sahabbai su ne kaza. Yanzu misali, idan ana maganar alwala, kowa zai tuno hadisin Humran Maula Usman Ibn Affan an Usman Ibn Affan. Idan ana maganar sallah, ana mantawa da Malik ibn al-Huwairis. Idan ana maganar aikin haji, ana mantawa da Jabir ɗan Abdullahi. Ayi Malam Albani littafi da yake da shi ma, Hijjatun Nabi kama Rawaha anhu Jabirun. Idan ana maganar labarin Dujal, ana mantawa da Abu Umamat al-Bahili. Haka nan idan ana maganar siffar manzon Allah, wanda ya fice a wannan fagen shine Anas dan Malik, sai Hindu ibn Abi Hala ke biye masa, sai Jabir dan Samura ke biye masa. Waɗannan su suka fi kowa rawaitowa zubin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da halayensa. Yace ka anni anzuru ilaihi al'an yaqturu ra'sahu ma'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito mana a wannan lokaci, yaqturu ra'sahu ma'an, wato kansa yana zubar da ruwa. Wannan yasa wasu malamai suka ce wannan hadisin na Abdullahi dan Abbas, duk da cewa Ata ya rawaito wancan, ya rawaito wannan, to amma wancan na labarin shirye-shiryen runduna ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ko? Amma wannan kuma manzon Allah ya fito daga gida kuma kansa yana zubar da yana dan me yayyarfar da ruwa, ko ruwa yana ɗan ɗiga da kan manzon Allah, alama shi cewa wani abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, ba shirya runduna ba sallallahu alaihi wasallama. Yace ina ganin manzon Allah wadi'an yadahu ala ra'sihi, manzon Allah ya ɗora hannunsa akan kansa. Faqala, ya ce laula an ashqa ala ummati, ba dan kada in takura ma al'ummata ba. Manzon mu kenan, mai son mu, mai ƙaunar mu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina. Laula an ashqa ala ummati. Liman, don Allah ya yaushe kake tunawa da mamanka cewa bai kamata na yi wannan abun ba saboda talakawa na a masallaci mamu za su takura? Wani in ya samu dama ya zama liman, shikenan sai ya ringa yi wa mutane abin da ya ga dama, sai ya ce dole sai an masa biyayya, ya ringa taka wanda ya ga dama yana iko. Ɗan uwana, ka zamto mai sauƙin kai sai mutane su bi ka, ko ba ka mulkin ma sai ka musu wayo. Duk inda za ka saukar da kanka, to mutane kuma za su miƙa maka kanka. Amma in ka ɗaga kanka ka yi musu girman kayi, to mutane kuma za su yi watsi da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum, da na umarce su an yusallu hakaza, su sallace ta yanzu nan a wannan lokaci. Fastathbattu ata'an kaifa wada annabi sallallahu alaihi wasallama yadahu. Kun ji a baya cewa manzon Allah ya fito yana ya ɗora kansa akan me, akan hannunsa akan kansa sallallahu. Sai Ibnu Jurayj, Abdul Malik Ibnu Jurayj yake cewa sai na tambayi Ata'u Ibnu Abi Rabah cewa na san Abdullahi dan Abbas ya faɗa muku labarin details, kai ka ce mun kawai ya ɗora hannu, amma ya faɗa muku har yanda ya ɗora hannun, tsarin yanda ya bi ya ɗora hannun, ka ƙara mun bayani. Kaifa wada annabi sallallahu alaihi wa sallama yadahu ala ra'sihi, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗora hannunsa a kansa, kama an ba Ibn Abbas, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ba shi labari. Fabaddada li ata'un baina asabi'ihi shay'an min tabdidin, ya ce sai Ata'u ibnu Abi Rabah ya ɗora ka hannunsa akan kansa, amma sai ya raba tsakanin hannuwa mai guda biyu, ya raba tsakanin hannuwa guda biyu. Thumma wada'a atrafa asabihi ala qarni ar-ra'si, sai ya sanya hannayensa ƙarshen yatsunsa, atrafa mai asabihi, a ɓangaren wato wani ɓangare na gefen kansa, hannun dama yana ƙarshen, wato dai bari in gwada muku ko ba da gashi. Wato abin da ke faruwa ba, kun san dai irin Larabawa suna da gashi, gashi wanda yake mai yalwa. Manzon mu sallallahu alaihi wasallama an rawaito cewa Idan bai yi aski ba, gashin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan sauka har kan allan kafaɗansa. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aski, askin bai jima ba, gashin kansa yakan sauka har ƙasa da kunnuwansa. Amma gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya taɓa wato ƙasa da ƙarshen kunnuwansa. Ma'ana in yayi yawa har kan kafaɗa, in yana tofowa akan iya ganin sa har zuwa mai nan. Amma gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya kwanta baya wuce me, in ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi saisaye, to baya saisayen da yake hana shi kwanciya, kwanciyar da in ya sako zai iya taɓowa ƙarshen kunnuwansa ta sama. Shi yasa malamai suka ce sunan gashi wanda yake iya gabunan ƙarshen abin saman kunne ke taɓawa sunansa lamma. In kuma yana sauka zuwa kan kafaɗa sunansa mai jumma. Shi yasa zaka je kana sha'arhu jumma. To kun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da gashi da yawa ko? Idan mutum kansa yana wato ɗigar da ruwa, sai yana so ya tsefe kai ko ya kore wannan ruwan, yaya zai yi? In irin gashinsa na Larabawa ne, ba sai ya tara gashin ya mai da shi mai ba baya ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yi. To shine a cikin wannan zancen suke so su me siffanta mana ya lamarin yake. Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya wato hannayensa ɗaya a ɓangaren wannan ɓangaren, ɗaya a wannan ɓangaren, ɗaya a ɓangaren dama, ɗaya a ɓangaren mai hagu. Amma kuma haka kenan sallallahu alaihi wasallama, ma'ana babban yatsan yana taɓa kunne ko ba kamar yadda ake yin shafan kunne, amma nan ba a cikin kunne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa ba, sai ya sa babbar yatsansa sama da mai kunnuwansa, sai kuma ya kora gashin da ruwan zuwa mai zuwa baya. Shine abin da ake so a faɗa mana a cikin wannan zance. Shine thumma wada'a atrafa asabihi ala qarni ra's. Qarni ra's a nan kahon kai ana nufi me? Gefen kawuna, gefen kai ake nufi, ba wai tsakiyar kai ba ko? Ai kafo dama a gefe yake, ba a me ba, ba a kololuwa ba ko? Thumma dammaha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara su guri guda haka, yumirruha hakaza, yana kora su akan kansa sallallahu alaihi wasallama kamar haka ala ra'si, hatta massat ibhamuhu taraf al-udhuni, har manyan yan yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka taba me? Suka taba ɓangaren kunnensa sallallahu alaihi wasallama, mimma yalil wajha, ma'ana ɓangaren ma da yake wato a kalla kusa da fuska, ma'ana nan kenan. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga nan haka ya tashi yami ya kora shi baya. Wa nahiyatul lihin la yuqassir, wa nahiyatul lihya la yuqassiru wa la yabtushu. Manzon Allah yanda ya kora ɗin nan, ya kora ne ba wai a hankali ba, ba kuma da gaggawa ba, haka a tsanake manzon Allah shine la yuqassiru, ma'ana bai yi gaggawa ba, wala yabtushu, la yasta'jilu wala yubti'u kenan, baya yi da gaggawa yayi ba, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kuma yayi jinkiri da yawa ba, haka dai tsaka tsakiya yadda dai halin manzon Allah yake, baya abu talaɓoɓo talaɓoɓo, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya abu biri biri haka da gaggawa. Wa kala ya ce laula an, kun gane? An gane karatun? Wa qala laula an ashqa ala ummati la amartuhum an yusallu hakaza. Yace ba dan kada in takura ma al'umma ta ba, da yanzu ne lokacin sallar, ma'ana lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta har zuwa wannan lokaci. Babu waqtul isha'i ila nisfil layli, babu da zai yi bayani cewa lokacin sallar isha'i fa har zuwa rabin dare ne. Wa qala Abu Barza Nadla ibn Ubaid al-Aslami kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yastahibbu an ta'khiraha. Manzo Allah yana son jinkirta sallar isha'i. Wannan hadisi ya gabata baya a babu waqtul asri. قال حدثنا عبد الرحيم المحاربي قال حدثنا زائدة عن حميد الطويل عن أنس قال أخر النبي صلى الله عليه وسلم صلاة العشاء إلى نصف الليل ثم صلى ثم قال قد صلى الناس وناموا أما إنكم في صلاة ما انتظرتموها. وزاد ابن أبي مريم: أخبرنا يحيى بن أيوب قال حدثني حميد سمع أنها كأني أنظر إلى وبيض خاتمه ليلة إذن. Wannan hadisi Imam Bukhari ya karɓa daga malaminsa Abdurrahim, shine Abdurrahim ibn Abdurrahman ibn Muhammad al-Muharibi al-Kufi, daga Za'ida ibn Qudama, wanda zance a kansa yana nan tafi. Na tsammanin shine zuwansa na farko a wannan littafi. Za'ida wanda aka yi rikicin, wato in ana tahiya motsa yatsa ake yi ko kuma tsayar da ita. Duka zancen yana kaiwa ya kawo ne kan wannan marwaci Za'ida ibn Qudama. An Humayd ibn Abdurrahman at-Tawil ana Anas ibn Malik, Allah shi kara masa yadda, ya ce akhara an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah wata rana ya jinkirta sallar isha'i ila nisfil layl, zuwa rabin dare, thumma salla, sai ya sallace ta a wannan lokaci. Thumma qala, sai ya manzon Allah ya ce: qad sallan nasu wa namu, wasu sun yi sallah sun yi barci. Ashe wasu riga sun yi sallah kenan. Wannan ma yana gwada mana wani abu ne kuma wata waƙi'a ne, instance ne wanda ke na daban, ba waɗancan guda biyu da su gabata ba. Wasu sun yi sallah sun yi barci a wani guri kenan, ba wai a masallacin manzon Allah ba. Ba wanda zai masallacin manzon Allah kuma ana jiran manzon Allah sai shi yayi sallah sai yayi me ya tafi. In wanne ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam a iya masa haka, amma manzon Allah wa zai iya masa haka? Wa zai iya juyawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya? Amma innakum fi salatin man tazartumuha, amma ku har yanzu kuna cikin sallah, matuƙar dai kuna ci gaba da wato jiran sallar ne. Zancen da na faɗa muku ɗazu cewa wanda yake jiran sallah hukuncinsa kamar yana cikin sallar ne. Wa zada ibnu Abi Maryam, Ibnu Abi Maryam a wata ruwaya wacce ba ta cikin Bukhari ba, ruwaya tana can cikin Sahih Muslim ne, amma shi ya cire ta ta hanyar Ibnu Abi Maryam. Imam Bukhari ba ta hanyar Sa'id ibn Abi Maryam ba, shine suna Sa'id ibn al-Hakam ibn Abi Maryam al-Masri. Qala haddathana Yahya, shine Yahya ibn Ayyub, qala haddathani Humayd al-Tawil, ya ce sami'a annaha sami'a, ya ji cewa ka anni anzuru ila wabidi khatamihi lailata idhin. Abdullahi dan Abbas da yake cewa yana sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zuci yana sakawa kamar yana ganin manzon Allah, kamar da muka faɗa da zuko, ya ce ba ma sallar kaɗai ba, ina ma hangowa kamar yanzu a idan zuciyata ina hangowa ma wato farin ƙulutu ake ce masa ne, binan zobe, me yasa abin da ke ake sawa na saman nan, me sunansa? Ƙullitu ko dunkulen saman zobe yayi? Okay. Kamar ina hangowa mai ƙulutun, mai farin ƙulutun zoben manzon Allah. Wannan ke gwada mana kuma ashe zoben manzon Allah fari ne, kuma na gwada mana manzon Allah na sanya zobe sallallahu alaihi wa sallama. Malamai suka ce Imam Bukhari ya kawo wannan ƙari ne ba wai kawai don ya faɗa maka labarin zobe ba, ya kawo ne saboda wata warware wata matsala. Saboda a ruwayar mu ta baya sai ku ce Ibnu Jurayj a isnadin baya da muka karanta kai, sai muka ji daga Humaydun Tawil daga me Anas. Humaydun Tawil shi mudallisi ne, yana tabaka as-salisa, wanda in ya rawaci hadisi da an ba za a karɓa ba sai an samu gurin da ya ce mai haddasana. Idan ku duba ƙarin da Imam Bukhari ya yi da ya ce an Yahya ibn Ayyuba qala haddasani mai Humaydun, sai ce sami'a, ya ji, sai gwada mana cewa ashe Humaidu ya ce ya ji daga Anas, ba kawai an daga Anas ba ne ba, balle wani ya samu gurin suka ce gashi a cikin Bukhari ma Humaidu daga Anas da ruwayan an samu matsala, ruwaya ce mudallasa. Wa sahhahu waslamu an anin salim min dulsatin rawihi wal liqa'u lim wa ba'dhum haka bidha ijma'a wa muslimun.
Lam yashrit ijtima'a, kamar da Imam al-Iraqi ke faɗa. In ba ku gane karatun ba, mu ci gaba, dan ba zan tsaya ba. Babu fadl salatul fajr, babi da zai yi bayani akan falalar sallar alfijir. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثنا قيس قال لي جرير بن عبد الله: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ نظر إلى القمر ليلة البدر فقال: أما إنكم سترون ربكم كما ترون هذا، لا تضامون أو لا تضاهون في رؤيتهم، فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا. ثم قرأ: فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. مسدد ابن مسرهد دقى يحيى بن أيوب، إسماعيل ابن أبي أوليكم دقى قيس. قال لي جرير بن عبد الله، جرير ابن عبد الله البجلي ياتي: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم، muna gurin manzon Allah wata rana, idh nazara ila al-qamari, sai manzon Allah yayi dubi zuwa ga farin wata, sai ya ce musu: amma innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha, za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wannan farin wata, la tudammuna, ba kwa cutuwa, wala tudahuna fi ru'yatihi, ba kwa turarreniya wajen ganinsa. Fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin, idan za ku yi ƙoƙari ku ga ba a samu damar rinjayar ku ba, shedan ya rinjaye ku ba, a ce ba ku samu damar yin sallah wata sallah qabla tulu'i shamsi, gabanin fudowar rana. Wace sallah ce? Sallar me? Asubahi. Wa qabla ghurubiha, da wata sallah gabanin faduwar rana, wacce ce ita? Asubahi, asubahi, la'asar. Faf'alu, ku yi. Thumma qara'a, sai manzon Allah ya karanta: fasabbih bihamdi rabbika, kai me? Tasbihi da me? Ka gode ma Ubangijinka, qabla tulu'i shamsi, gabanin fudowar rana, wa qabla ghurubiha, da gabanin me? Faduwanta. Wannan hadisi bayani akan sa ya gabata sati 2 da suka gabata. Zance akan ganin da za a yi wa Allah subhanahu wa ta'ala a gobe kiyama. Wa qad yatajalla Allahu lil khalqi jaharatan kama al-badru la yakhfa wa rabbuka awdahu. Qala hadathana Hudba ibn Khalid. To mai ɗauke ɗauke na cewa dole in tsaya a nan gurin. Yan uwana, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu cikin abin da muka ji, ya sa mu don Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا ذنب لي قد قلت للقوم استقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا.
All across ocean and land,